Hey, hey.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan yammaci ta Juma'a, 18 ga watan 1, hijiran manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1448, wanda in ya tabbata yau muna 3 ga watan 7, miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2026. Kamar yadda muka saba karatu a wannan masallaci mai albarka a duk wannan rana ta Juma'a, muna karanta wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, na babban malami Imamun Nawawi. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi gafarta wa malam da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, wannan karatu yana gudana ne a ƙarƙashin kwamiti ɗin da'awa wanda take ƙarƙashin majalisar malamai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na babban birnin Lafiyar kwatan jihar Nasarawa. A satin da ya gabata mun ƙara shi babi na 297. Insha Allah za mu tashi babi na 298. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wata'ala shi kare mu daga faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mun faɗa bisa kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi ba da iko mu wanda ya fahimci kuskuren ya mana gyara. Mala ce babu karahiyatil istinja'i bil yamini wa masul farji bil yamini min ghairi uzrin. Babi na 298, babin da malam da ya karanta da mukarhancin yin tsarki da dama, ko mutum ya riƙe al'auransa da dama in ba ta da wani uzuri ba.
A karantarwar addinin Musulunci haramun ne, ko ka ce makaruhi ne, sai idan da wani uzuri wanda shari'a ya yarda da shi. Saboda addinin Musulunci addini ne na tsafta. To abin da kake mu'amalanta da shi wajen cin abinci shine hannun dama. Kake mu'amalantar hannunka na dama da mu'amala na tsafta, to bai kamata a ce kuma da ka riƙe ɓangaren ƙazanta kuma da wannan hannun ba. Saboda addinin Musulunci addini ne mai tsafta. Sai samu Allah subhanahu, manzo Allah ce, Allah ce, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib. Allah mai kyau ne, baya karɓan komai sai mai kyau. Kaga a ina da a samu kuma mai kyau a gurin rashin tsafta? Ai babu. Na'am, hadisi na farko a cikin babin, wanda malam ya saba duk babin da zai buɗe, in akwai ayan da yake da alaka da babin da ya kulla, zai kawo mana ayan. In kuma bai gano ayan da yake da alaka da babin da ya kulla ba, to sai ya biyo baya da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan shine matafiyan Ahlus sunna. In an ce matafiyan Ahlus sunna, wa'inda suke bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, domin su ne mafi alkhairi a cikin zamuna baki ɗaya. Na hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1648. An Abi Qatada radiyallahu ta'ala anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza bala ahadukum fala ya'khuzanna dhakarahu biyaminihi wala yastanji biyaminihi wala yatanaffas fil ina'i. Muttafaqun alayhi. Wa fil babi ahadithun kathira sahiha. An karbo hadisi daga gurin Abu Qatada, babban sahabin manzon Allah ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ƙara masa yadda mu Abu Qatada ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idza bala ahadukum, in ɗaya daga cikin ku zai yi bawali, fala ya kuzanna zakarahu bi yaminihi, kar ya riƙe al'auransa da hannunsa na dama, wala yastanji bi yamini, sannan kar ya tsarki da hannunsa na dama, wala ya tanaffas fil ina'i, sannan karin yana shan ruwa ya rinka numfashi a cikin ƙwaryan shan ruwan shi. Wannan hadisi akwai abubuwa guda uku wanda manzon Allah ya yi hani, kuma a gurin malaman usulul fiqihi, ko ka ce qawaidul fiqhiyya, sigatul amri taktadi alwujub, kamar yadda sigatul nahyi taktadi at-tahrim. Idan umarni ya zo daga gurin Allah ko daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan umarni akan ɗauke shi a matsayinsa na wajibi, sai dai idan akwai abin da ya fitar da shi daga cikin wajibcin shi. Haka idan hani ya zo daga gurin Allah ko daga gurin manzon Allah ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to akan ɗauki wannan hanin a matsayin haramci, sai dai idan akwai abin da ya fitar da shi daga haramci ɗin ya canza masa zuwa wani abu daban. Kamar yadda malam ya buɗe babin da cewa karahiyatul istinja'u bil yamin, ko ya ce makaruhi ne. To mu dai mun gano cewa mai haramun ne, ba mu fahimci fahimtar malam da ya ce makaruhi ba ne. Ina fatan mun fahimta, Allah ya sa mu dace. Amma idan kana da wani laluran da ba makawa sai ka riƙe al'auranka da hannunka na dama, wannan babu laifi, saboda dama ad-daruratu tubihul mahdhurat. Lalura yakan haranta abin da aka yana halatta, darura yana halatta abin da aka garga aka hana ka. Baka da hannun hagu, matsala ya faru, an yanke maka hannun hagun, ko wani tsautsayi ya zo, hannun hagun ɗinka ya samu matsala, ba ka iya aiki da shi. Wannan don ka yi amfani da hannunka na dama, wannan babu laifi. Ina fatan mun fahimta, saboda ya zama lalura.
Amma idan babu lalura, haramun ne kai amfani da hannun ka na dama wajen tsarki ko wajen riƙe al'auranka. Wani hadisi kuma Bukhari ne da Muslim suka haɗa kan ingancin hadisin. Kun ga hadisi kenan kaiwa matuƙa a inganci ko? Kuma dukkan musulmi sun yarda da cewa in dai hadisi ya zo cikin Bukhari da Muslim, to shine number one wajen inganci. Na farko shine me? Bukhari ya rawaito hadisi. Na biyu, su haɗu da Bukhari da Muslim kan ingancin hadisi. Dukkan musulmai sun yarda da wannan, sai da 'yan Kala Kato, don dama su ba musulmi ba ne. 'Yan ƙur'aniyun ba musulmi ba ne. Wannan shi ne. Duk wanda zai ce bai yarda da maganar da manzan Allah dai yi ba, ai ya bar musulunci. Wannan kan babu saɓani, ba fa wajen Ahlus sunna ba, har wa'inda ma ba su danganta kansu da sunna din su ma sun yadda, sai dai in son zuciya ya sa wasu daga cikinsu kuma da ananiya da ɓangaranci su goyi bayan ɗan ƙalaƙato. Amma duka al'ummar musulmi sun yadda cewa in dai manzon Allah ya yi magana, ya tabbata annabi ne ya faɗi, to duk wanda ya musanta ya bar musulunci. To da haka dukkan musulmi sun haɗu akan wannan. Kuma ya kamata mu fahimta a matsayinmu na musulmi, kar karatun alkur'anin mutum ya burge ka in ya ƙi yadda da maganar manzon Allah. Kar karatun alkur'anin shi ya burge ka. Ai mutum yana yanzu inda mutum da ya zo ya shiga musulunci sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya shaida ba wanda zai bauta masa da gaskiya sai Allah, sai ya ƙi shaida da annabi Muhammad, me matsayin musulunci sai yayi? Bai yi ba ko? To su ma haka yan Qur'ani ko yan Kalakato kaba kaman sun ce sun yadda da ba abin da za su bauta masa da gaskiya sai Allah, amma ba su yarda da annabcin manzon Allah ba. Kaga ba musulunci. Wanda kuma duk al'umman musulmi sun yadda ba musulmi ba, masu wannan aƙida ba musulmai ba ne. Kaga kar saɓanin da yake a tsakaninka da wasu, in ka tabbatar da abu, su in sun tabbatar ka ce wannan abun ba haka ba ne. Allah ya faɗi cikin Alkur'ani: wala yajrimannakum shan'anu qaumin alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mu duba mu ga maƙiyinmu, waye babban maƙiyinmu? Shedan ko? Amma ya faɗi gaskiya, manzo Allah ce gaskiya ya faɗi, amma shi makaryaci ne. Ba shi kenan ba? Dan izala ya faɗi abu, ka ce eh gaskiya faɗi, amma shi dan izala ne. Dan dariƙa ya faɗi abu, gaskiya ya faɗi, ya faɗi gaskiya, amma shi dan dariƙa ne, shi kenan. Amma kar ka yi tunanin wai kawai sai wanda kake tare da shi ne ya faɗi gaskiya shi ne gaskiya. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. In dan izala ya faɗi gaskiya a ɗauka, in dan izala ya ƙarya ce ƙarya yi. In dan dariƙa ya faɗi gaskiya ce gaskiya ya faɗi. In dan dariƙa ya ƙarya ce ƙarya ya yi. Wannan shi ne musulunci. Kar sabanin da yake tsakaninka da wasu ka ce ba za ka musu adalci ba. A'a, in mutum ya faɗi gaskiya a bi maganar shi. Ai mun sha buga misali a shekarun baya 40, ai yan dariƙa ne suke ɗora hannun dama a kan nagon da su yi sallah, har ma na ce musu yan ƙabalu. Amma da ya tabbata manzan Allah ya yi, in ka bi ka bi waye? Ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko? In ka gibi saboda ya fito daga gurin nan dariƙa ne, ba ɗan dariƙa ka ba, sunnan annabi ka ki. Wannan shi da maganar gaskiya. Hakan dan izala ya faɗi gaskiya, dan dariƙa ya ƙi bin gaskiya ɗin, to ba ya yi faɗa da ɗan izala ba ne, ya yi faɗa da annabi ne, ya ƙi bin karantarwar annabi ne. Kuma shi karantarwar annabi da aka karɓe shi a gurin kowa in ya tabbata ne annabi ya faɗi, ba ruwanka da ɗan ɓangare kaza ne ko ɗan ɓangare kaza ne, in dai ya tabbata annabi ya faɗi, shi kenan magana ya ƙare. Sai sa manzo Allah ma ya ce aliki matu dalatul mu'min, hikima kamar kayan mumini ne ya bata, duk yanda ya gan shi zai karɓi kayansa.
Kayanka ya ɓata sai ka gani a hannun mahaukaci. Da ka ce shi mahaukaci ne, ba za ka karɓa ba? Da ka karɓa. Kayanka ya ɓata ka gani a hannun yaro, da ka ce yaro ne, ba za ka karɓa ba? To haka ma in gaskiya, ko mahaukaci ne ya faɗi gaskiya, ka ce gaskiya ya faɗi, amma shi mahaukaci ne. Yaro ya faɗi gaskiya, eh, gaskiya ya faɗi, amma shi yaro ne, sai a zauna lafiya. Eh, amma an ka ce kai gaskiya sai ya fito daga ɗan ɓangaren ka da ka karɓa, ko wanda kuke manhaji ɗaya, ko wanda kuke sallah a masallaci ɗaya, to duka gaskiya ne ya sani? Ba duka gaskiya ba ne ya sani. Allah ya sa mu dace. Malaci a sharh, Malam Salihu Usaimin ya ce sharhin wannan hadisi, qala al-muallif rahimahullahu ta'ala, mawallafin littafi, Allah shi masa rahama, ya faɗi a cikin littafin Riyadus Salihin, babu karahatil istinja'i bil yamini. Malaci al istinja'u, abin da ake nufi da istinja'i, tadhirul qubul aw dubur, shine tsarkake al'aura, zakari ko kuma dubura, shine ka tsarkake shi. Ya ake tsarkakewan? Malamai sun faɗi ta yanda ake tsarkake. Ba kawai kayi bawali kawai shi ke da ka riƙe al'auranka ka rinka zuba ruwa kana wanke, a'a, akwai yadda malamai suka faɗi. Na farko, da ka wanke hannunka na dama. Malamai suka ce akwai kimomi da yawa a ciki, saboda a tafin hannunka akwai wasu layi. To idan baka wanke hannunka ba, in ka fara riƙe al'auranka da ka fara tsarki, to ɗan damshin najasan da ya rage al'auranka in ya shiga cikin wannan ramin, a kwana ta yi sai ga hannunka yana wari. Kun ga wannan yana daga cikin ladabin me yin tsarki. Sannan ana fara tsarkin ɓangaren azzakari ne a lokacin da mutum ya yi mai, a lokacin da mutum ya yi bayan gida, kafin in ya gama tsaftacewa. Ko ba wai ya riƙe al'auran ba ne haka kawai rinka zuba ruwa yana cuccuɗewa, sai ya rinka zuba ruwa bai wanke asalin ƙofan da fitsarin ya fita ba, kuma zai ɗaga ƙofan al'auran ba ne ya zuba mata ruwa. Ina ba da mun fahimta. Zai riƙe al'auran haka ya ɗora ta akan yatsunsa, sannan ya zuba ruwa, ruwan da ya gangara ya wanke bakin al'auran tukunna, kuma ya ci gaba da wanke al'auran. Sannan ana buƙata in zai yi tsarkin ya yi wutiri. Duk wannan yana daga cikin ladabin mai tsarki. Amma mafi yawan ba mu sani ba, kawai shi a gurinsa kawai tun da ya tashi kawai ya sani mutum ya yi fitsari, kawai da ya je da ruwa ne kawai ya wanke al'auransa. Tsarkin ai sai da Allah ya faɗi a cikin Alkur'ani, manzo Allah ya karantar da yadda ake ko. Allah subhanahu wataala ce: ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'adun minkum min alga'idi aw lamastumun nisaa falam tajidu alma fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum min. Ko ba ka Allah subhanahu wataala ya bari ba? Tsarki na wankan janaba, Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun yi janaba ku yi tsarki. Ya ake tsarkin in mutum ya yi janaba? Me janaba a alkur'anance? Ɗan ƙalaka to ya bayani, ɗan ƙur'ani ya bayani me janaba. Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun yi janaba ku yi tsarki. Me janaba? Kaga tambaya da yake da za ka yi ma ɗan ƙur'aniyun. Tambaya na biyu, ya yi da yi tsarkin? Allah ce aula mastumun nisa'a, ko kuka yi me, ko ka taɓa mata? Ba fasarar ɗan ƙalaka to ba kenan. Aula mastumun nisa, asalin fasarar au jamatumun nisa, ko kuka sadu da matayenku. Amma tun da ya ce shi ɗan ƙur'aniyun ne, sai a ce da shi haka, in ka taɓa mata sai ka je ka yi tsarki. Ya da yi tsarkin? Ai kawai lalacewan al'umma ne ma suka kai Wai har ɗan Kala Kato wai zai yi magana, wai a tsaya wai ana sauraron sa, ya ce wai da Alkur'ani zalla wai ya dogara, ba ruwansa da hadisi. Wallahi lalacin al'umma ne suka kai wannan. Mutum ya ce muku bai da annabi ba, amma shi ya yarda ba zai fasara Alkur'ani a ra'ayin shi. Eh, dai ce alhamdulillah rabbil alamin, godiya tabbata ga Allah malicin duniya. Annabi ya fasara haka? A da ko sai ya ce alhamdulillah rabbil alamin ya shiru, tunda shi ma ya ce annabi kar ya ce komai, shi ma bai kamata ya ce komai ba. Kaga amma mutane wai kwakwalwarsu ya burkice, wai a cikin musulmi ma akwai wanda ya ce ganin wai yan Kala Kato ma wai musulmi ne. Kai banda burkicen ƙwaƙwalwa me kai wannan? In banda burkicen ƙwaƙwalwa, a shekarun baya ba su ne ba suke fassara Alkur'anin wala ta jassasu, wai kar ka je Jos. A 80s ba su suke fassara Alkur'ani, sun dan sa fitila da daddare a anguwa suna nan suna fassara Alkur'ani, wai wala ta jassasu, kar ka je Jos. Kakajiyar da suke karan tsiye ma Alkur'ani. Yau wai al'umma sun lalace, irin wayannan mutane ake saurara. In banda al'umma sun lalace, wa irin wannan mutanen wai har ana ganin wai malamai ne, har ana ganin wai musulmi ne. Wallahi ba wani musulmin da in ya yarda da Annabi Muhammadu annabi, wallahi a cikin ƙungiyoyin da muke tare su na musulunci bai yarda wayannan ba musulmi ba ne, babu shi, babu shi. Sai dai son zuciya, sai dai haɗu a yadin baki, amma zuciya daban. Allah ya sa mu dace. Na mala ce min alhadasi, daga hadasi, daga ɗaya daga cikin abin da ya fita daga mafita guda biyu. Kaya alola ne sai ka je ka yi fitsari, alola ya warware. Kaya alola ne ka je ka yi bayan gida, alola ya warware. Sai ka je ka yi tsarki, amma kaya alola ka yi tusa, ba maganar tsarki, da ka je ka sake alola ne. Ina ba ta mun fahimta. Kaya alola sai ka fitar da mazi, alola ya lalace, sai ka je ka wanke al'auranka, ka je ka yi tsarki tukunna ka sake alola. Duk wayannan hukunce-hukunce yana na cikin littattafai, yana na cikin littattafai. Kuma abin da dai baka abin mamaki, ana kalubalanta yan Kala Kato, duk Alkur'ani babu yanda Allah ya ce manzon Allah ya rasu. Sai dai a ce dai rasu, innaka mayyitu wa innahum mayyitun wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila. In ya rasu ko aka kashe shi. To yanzu Alkur'ani ba inda ya ce manzo Allah ya rasu, yana da mu je mu samu manzo da aka ce mana wa atiullah wa atiur rasula, mi biyayya ma Allah, mi biyayya wa manzon Allah. To yanzu yana da mu je mu samu manzon Allah mu masa biyayya? Tunda Alkur'ani ba inda ya ce manzo Allah ya rasu. Kawai wannan wani molanka ne, wani hauragiya ne na shirme. Wai mutum ya zo ya ce maka duk abin da bai zo Alkur'ani ba shi bai yarda da wannan abin ba, sai ka tambaye shi. Allah subhanahu wataala ya farlanta gado ko? Sai mutum aka haife shi na da al'auran namiji na da al'auran mace, nawa ne gadon shi? Sai maka bayani, sai maka bayani. Ya an ce dai akwai gado aiko? Akwai gado. Ɗa zai gaji babansa, uba zai gaji ɗansa in ɗan ya mutu. To sai su faɗa maka gadon wanda aka haife shi na da al'auran namiji na da al'auran mace ko babu? Akwai unsha muzakkar, akwai unsha mu'annas, akwai unsha mushkil. Da wannan ne Sayyidina Ali da aka zo aka ce mijin wance ya rasu, amma ana jiran ta aihu a raba gado, yanzu gashi ta aihu, amma yaron yana da al'auran mace yana da al'auran namiji, yaya za a raba masa gado, a iya gado namiji ne ko mace? Sai Sayyidina Ali ya ce ku je ku ƙirga kashin hakarkarinsa, in kun samu kashin hakarkarinsa na dama na da bambanci da nagun namiji ne. Ya ce saboda tun da aka cire na babanmu Annabi Adamu alaihi salam, to duk wani namiji ba za ka kashin hakarkarinsa daidai ba, sai dai ka ga mace. Haka idan an yi gobara aka ga mutum ya ƙone, saka ƙashin hakarkarin nan misali nan 9 nan kuma 8, sai a ce namiji ne. Kaga ce da zaka sami irin wannan a gurin littattafan hadisai, a gurin littattafan asadin sahabbai. Amma wani ya zo ya ce maka da molanka Kawai abin da yake cin Alkur'ani ne kawai shi manzo Allah yayi gaskiya ce wallahi zamani da zo. Wani mutum da yake shingida akan kujerarsa ya ringa ce muku duk abin da kuka samu a littafin Allah ku yi aiki da shi, duk abin da ba ku samu a littafin Allah ba kar ku yi aiki da shi. Manzo Allah ba ka yi faɗi. Hadisi kuma ingantacce ba. Yanzu ya ka gani kawai da ya zauna ne a kujerarsa kawai shi kenan sai ya ɗauke shi gangararo zai ce duk abin da bai cin Alkur'ani ba za ku yi aiki da shi ba. Kuma wallahi akwai tambayoyin da ba zai yi amsa ba, kuma mu muna kalubalanta a masa tsiye. A'a, ai mutum na jin tsoron tambaye shi bai kulla gaskiya ba. Amma ka kulla gaskiya ba, a yi tsiye, in an masa tsiye a yi masa tambayoyin da ba zai iya ba da ansa ba. Wannan shi ne maganan gaskiya. Amma gwamnoni don suna neman ƙuri'a tsiya suna yaudarar al'umma, a ɓata muku addini, ku wakilan musulunci, musulunci ne kawo gurin wani ya ɓata muku addini, kun san wai ɓata addinin kuma yake, kuma wai da sunan kuna neman ƙuri'an mutanen shi. A zamanin magabatan mu wallahi ba zai faru ba. Irin Abubakar Tafawa Balewa, irin Sardauna, da su gana ɓata addini haka su yi shiru, a ce kara yadda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba za su yadda ba. Allah shi kare mu. Mala ya ce wa yakunu bil istijmar, sannan za a iya yi ma da dutse. Wa yakunu bil ma, sannan tsarki da iya kasancewa da ruwa. Wa yakun ya'ani yakunu bil hijara, abinda ake nufi da istijmar za a iya yin sa da dutse, aw ma yanubu manabaha min al khariq, ko abin da zai wakilce shi irin na takardar da ba a yi rubutu ba, ko wani ganyen itatuwan da dabbobi ba su amfani da shi, wal hashibi, ko wani itacen da ba a amfani da shi, wa turabi, ko kuma da ƙasa, wa gairi zalika da wannan, au bil ma'i, ko kuma ai da ruwa. Ina ga wannan shine hadisi na ƙarshe a babin ko shine ma hadisi ɗaya. Na'am, da mu shiga hadisi na 100 a babi na 299. Mala ce babul karahatil mashi fi na ali wahidin aw khuffin wahidin li ghairi uzirin wa karahatul libsin na'ali wal huffi qa'iman li ghairi uzirin. Mala ce ƙarancin tafiya da babin da malam zai karanta da mu, babin ƙarancin tafiya da takalmi guda ɗaya. In takalmin ka ɗaya ya tsinke, to ba buƙatar kai tafiya da takalmi ɗaya, sai ka cire shi kai tafiya da ƙafanka. Ina ba da mun fahimta. Da mu zo mu karanta mu a shirin ya ce tafiya ma ba takalmin ma wani lokaci kai sunna ne. Ina ba da mun fahimta. Na? Sallallahu alaihi wasallam. Eh, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na mala ya ce in ba da wani uzuri ba, wani uzuri ne ya sa kai tafiya da takalmi kaba ɗaya, kabanka akwai ciwo ba za ka iya sa takalmi ba. Na? E, ko kafa ɗaya ne kawai, kaban shi kawai ɗaya ne, shi ne ma uzuri na farko ai ko? Kabansa guda ɗaya ne kawai, shi kenan sai ya masa takalminsa kafa ɗaya, ya shi kabarsa yana da uzuri da shari'a ya da shi, amma ga kawai lafiyarsa kalau takalminsa ya tsinke sai ya cire su ya riƙe. Ga Sayyidina Umar lokacin da ya tura sahabbai Qadisiyya ne ko wani gari, suka je suka buɗe garin da yaki, suka ƙi su ba wa wannan jagoran da ya ci garin da yaƙi ci ɗin wani ɗaki. Suka ce mu ba mu gani a littafin mu irin siffan wanda zai zo mu ba shi kiɗin ba. Sai ya rubuto wasiƙa kawo masa Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya kama hanya, ai kun tuna kisa, Sayyidina Umar ya kama hanya da shi da bawansa. In Sayyidina Umar ya hau dabban aka yi tafiya daga guri kaza zuwa guri kaza, ya sauka, bawan shi ma ya hau. Sai na Umar ya rinka ja yana kora dabban. Sai na Umar da ya gaji da tafiya da takalmansa, ya da takalmansa, sai ya ɗauki takalmansa ya makala a jikin sandansa yana tafiya da su da kafa. Kaga ya halasta. Ina ba ƙauyanci ba ne wallahi, mu duk abin da annabi ya aikata ko sabinsa ya aikata, wallahi mu ba mu ganin ƙauyanci ne. Wallahi inda manzon Allah ya ce mu danga kalakaba mu yi tafiya, wallahi za mu dangale. Kuma ba wanda ya isa ya ce mana wallahi mu ƙi mu ƙi. Ai da wanda mu baya jan ƙasa, ai da mun yi bantalo ko ba mu yi ba. Amma yanzu kai ka ga wando na yana jan ƙasa ka ce lafiya kuwa? Me yasa ya kawo muka yanke kafafuwan wandunan mu?
Wallahi annabi ya ce in ya wuce idan sawu yana wuta. Ko ba ka ba? Mu mun yadda da annabi, mun yadda da annabi. In duka duniya da su ce mu ƙauyawa ne, wallahi su ta faɗa. In sun ga dama ce ka tsallake ruwan, ka tsallake wutan, ya rage musu. Mu dai in dai annabi ne ya faɗi, wallahi ba mu daga kai muna kallon kowa. Wannan shi ne, wannan duk ba zai dame mu ba. Eh, sai zaka ce ganin tufafin ba ya wuce irin sa, wallahi saboda inda annabi ne ya ce, inji Malam Ahmad Tijjani Guruntun, wallahi ai yawo da fan, wallahi zami. Ko ba za ka yi ba? Saboda bai ce mi ba ne ko? Amma da ya ce tufafin mu kare wuce irin sa, bai wuce ba. Eh, sai za ko muke jin haushi mun ga tufafin mutum ya wuce irin sa, haushi muke ji. Inda muna da dama za mu sa a yanke. Shi ne kawai, ba mu da dama ne. Kaga ai Saudiya akwai shagon da wani ya je ya ce min ya je shagon ya ce su aske masa gemu, ya ce la na khaliqul lihiya, ba mu aske gemu. Ya ce la na khaliqul lihiya, ba mu aske gemu. Kaga shi kenan, ka zaga nan shagon ba aske gemu, ka zaga nan ba aske gemu, sai ka hakura. Sunna annabi ne. Eh, amma dan ka tace ba da so, ka ce ga hanya, annabi ya bi mun ke. Shikenan, Allah ya sa mu dace. Wallahi wannan shine Ahlus sunna na gaskiya. Amma duk mutumin da za a ce masa annabi ya ce, wai ya tsaya yana waiwayen wani, mai gidansa ne, babansa ne, surikinsa ne, yana waiwayensa wai yana neman ya gamsar da shi, wallahi wannan bai ɗauki manzon Allah ya bi kowa ba. Amma wanda ya ɗauki manzon Allah ya bi kowa, manzon Allah ne ba sai na Umar ya ce ina son ka fiye da yanda nake son ƴaƴana, fiye da yanda nake son ka za. Manzon Allah ce hatta al'an Umar, har yanzu dai sai da sai na Umar ya ce ina son ka fiye da yanda nake son kowa, fiye da yanda nake son kaina. Manzon Allah ya ce a yanzu ne sai na Umar. Saboda me yasa? Amma daga lokacin da zaka bibita wani mai gidan gare ya ce kai ma kana tare da su ko wannan kai irin sa ko don ba za ka saukar baka bar shago ka ce mai gida na bari. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu me makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya masa mafita. Allah ya sa mu dace. Na'am. Mala ya ce da kuma sanya takalmi ko wufi a tsaye in ba da wani uzuri ba. Ana bukatan inda ka sa takalmi so samu ka zauna, musamman ma malamai suka ce abin da yake da alaka da sukub. Wallahu ta'ala a'lam bisawab. Sai hadisi na ɗaya cikin babin, wanda shine hadisi na 1700 da 649. An Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda ce, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, annabi Muhammadu tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, la yamshi ahadukum fi na'alin wahid, kan ɗaya daga cikin goyi da biyar da takalmi ɗaya, kafa ɗaya. Sai manzo Allah ce li yahlihuma jami'an, ya sanya su duka biyu, aw li yahlifuhuma jami'an, ko kuma ya cinye su, ya cire su duka, ko ya sanya su duka, ko ya cire su duka. Me muhallin shahidin malam? Manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Saboda duk abin da zai kawo, in ya ce maka abu kaza hukunci ne, to a gurin wa da a samu hukuncin? A gurin Allah da manzon Allah sarsar, kamar da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul wa ulil amri minkum. Sai Allah ya ce me? Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi jayayya kan ko me ko me, sai Allah ya ce farudduhu ila Allah war rasuli, kuma yar zuwa ga Allah da manzon Allah. Me mayarwa zuwa ga Allah? A duba littafin Allah, me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce, yaya manzon Allah ya fassara ayan, yaya manzon Allah ya fahimci ayan. In ka fahimci alkur'ani sabanin na annabi, kayi aikin banza. Alkur'ani ana son yanda annabi ya fahimta ka fahimta. Allah ce wa in tudihu ta da duk alaran ko akwai alaran man da dai gwada mana alkur'ani yanda Allah ce wa in tudihu ma, in kun bi su. A'a, saboda shi bin annabi shi kadai wallahi shine tsira. Amma duk wani wanda da ka bi shi, inji Muhammad Awwal Adam Albani na Zaria, Allah shi gafarta mishi, Allah shi mishi rahama, yace mu kowaye idan ya riƙe hannunmu za mu buɗe idanunmu darau, inda ya samu arami dai mu ce dakata, me haka? Amma yace in manzon Allah ne ya riƙe hannunmu, wallahi da mu rufe idanunmu, duk in ma ya samu arami alkhairi ne.
Ko ba haka ba ne? To sai ya sa mai zuwa da cewa ma alaika illa tibai sunnatin nabiyina ɗau'an wa karhan. Ba abin da yake bin ka sai ka bi hanyar annabi ko kana so ko baka so. In dai kai kana son ka zama musulmi na gari, ka rabauta a rayuwanka na duniya da rayuwanka na lahira, to annabi ya kasance shine abin koyinka. Eh, annabi ya kasance shine wanda zaka duba ɗabi'unsa ka yi koyi da shi. Annabi ya zauna da makwabtansa musulmi da wanda ba musulmi ba a cikin garin Makka da cikin garin Madina. Yaya manzan Allah ya mu'amalance su? Manzan Allah ya yi kasuwanci. Yaya manzan Allah ya kasuwanci? Manzan Allah ya yi kiwo. Manzan Allah ya yi karanta, ya yi kiwo din. Haka ake bukatan gaba ɗayan mu musulmi mai koyi da manzan Allah, kamar da Allah ce laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah katira. In kai koyi da manzo Allah ka huta, sai a ga rayuwanka abin sha'awa ne. Amma kana yawo da wannan ka buya buya yana jan ƙasa, ka je ka taɓa najasa, ka je kai kaza, jikinka na wari, saboda mai ka saba wa karantarwar manzon Allah ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya sa mu dace. Na sai hadisi na uku a cikin babin, a hadisi na biyu, wa fi riwayatin, a wani riwaya, aw ya ma jami'an, ko ya cire su baki ɗaya, muttafaqun alaihi. Sai hadisi na uku a cikin babi din, wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallam naha an yanta ila rajulun qa'iman. Manzon Allah ya hana mutum ya sa takalmi a tsaye. Rawahu Abu Daud, Abu Daud ya rawaito bi isnadin hasanin, da isnadi mai kyau. Na an tsallake hadisi ɗaya, na yi tsammanin fi riwayatin din ne na Abu Huraira ne. E to ni a wannan bugu din ban gan shi ba. Mu ga hadisi. Na mu an abi wa anhu qala sami'tu rasul sallam, na ji manzo Allah tsami ci Allah tabbata a gare shi yana cewa idan qada'a shisuna ali ahadukum fala yamshi bi ukhra hatta yusliha. Manzo Allah ya ce idan hancin takalmin ɗaya daga cikin ku ya yanke, to kar ya sa shi, kar ya tafiya da shi, kar ya tafiya da ɗayan hatta yusliha, sai ya gyara shi wanda ya yanke din ya sa su baki ɗaya. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. Kun ga a wannan bugu din babu shi, kamar yanda a wancan sati din ma an tsallake wasu babu buga ko. Kun ga amfanin me? Amfanin riƙe littafi kenan da dubawa. Yanzu ba mamaki wanda yake sauraron mu ko a social media sai ga an tsallake. In ba ka duba wajen comment ba, ba za ka iya gane cewa an yi maka gyara ko na abu ba. Ina ba da amfanin me? Amfanin riƙe littafi kenan. Kuma da ayyan kuskure ma, kamar yadda manzo Allah ce kullu bani adama lil khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Na'am, shikenan ko? Na'am. Sai babi na gaba, babi na 300, a babi na 300, babu nahayu an tarkin narin fil baiti inda naumi wa nahwihi sawa'un kana fi siraj aw ghairihi. Babin da malam zai karantar da mu, an yi hani mutum ya bar wuta a cikin ɗaki a lokacin da zai yi bacci, da kwatankwacinsa ya kasance na fitila ne ko wani shi. Ina ba da mun fahimta. Yanzu wannan fankan wuta ne? Ba wuta ba ne? Fanka wuta ne ko ba wuta ba ne? Ok, na zama na kuce wuta. To yanzu nan ya bacci sai na kashe fanka. Haske ake magana? Haske ake magana yanzu duk haske kenan inda yi bacci sai na kashe. Manzo Allah da wuta ce ba haske ba. Ko? Ko ni da ban ji larabcin da kyau ba? Wuta dai manzo Allah ya ce. Kuma sababin da manzo Allah ya faɗa haka, a garin Madina ne aka yi gobara, sai manzon Allah da aka zo aka faɗa masa ce na faɗa muku wannan wutan makiyinku ne, in da ku yi bacci ku kashe. To abin da dai malamai kawai suka faɗi, duk wani wutan da zai yi barna inda za kwanta bacci ka kashe shi, wanda ba zai yi barna ba ba maganin shi.
Da akwai abubuwan da zai shiga da yawa na wuta, AC ma wuta ne, kaza ma wuta ne. A duk wutan da kana ga in ka bar shi da yi barna, sai ka kashe shi. Ina ba da mun fahimta. Allah ya sa mu dace, don malamai su yi dogon tattaunawa kan haka. Allah ya sa mu dace. Malai ce wa Ibn Umar radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Umar, Allah shi kara musu yadda, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce, la tatrukun nar fi buyutikum hina tanamun, kar ku rinka barin wuta a cikin ɗakunan ku a lokacin da za ku yi bacci. Na'am, wani hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim su da aka inganci hadisin. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala, an karbo hadisi daga gurin Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kara masa yadda, ya ce ihtaraqa baitun fil Madinati, wani gida ya ƙone, an yi gobara a wani gida a garin Madina, ala ahlihi min al-layl, wanda ya ƙone tare da mutanen gidan da daddare. Falamma hudisa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bishanihim, lokacin da aka faɗa wa manzon Allah abin da ya faru da su, kala sai manzon Allah ce, inna hazihi an-naru aduwwun lakum, inna hazihi an-naru aduwwun lakum, lalle wannan wutan makiyinku ne, fa iza nimtum farbi'uha, inda ku yi bacci ku kashe shi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sa da aka inganta. Kaga wannan akwai kuma ƙalubale musamman akan matayenmu, in sun gama girke-girken su su kashe, musamman abin da yake da alaka da electric cooker ko gas cooker. Da ga wata an kawo wuta ta ɗora abinci, ta je tana bacci, wai ai minti kaza abincin zai dabu, ko kuma ta sa gas cooker ta koma tana baccin ta, ko ta je anguwan da ko ta je wani guri daban. Kaga wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. A idan mutum ya kunna wuta, to ya tsaya kusa da wutan har sai ya gama amfaninsa ya kashe. Wannan shine karantarwar musulunci. Na'am, wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala an karbo hadisi da gurin Jabir dan Abdullahi, Allah shi kara musu yadda, ya ce gaddul ina, manzo Allah ce gaddul ina wa auqihu siqa wa aghliq al abwab wa arbi'u siraj, fa inna ash-shaytana la yahillu siqa wa la yaftahu al baba wa la yakshifu al ina, fa in lam yajid ahadukum illa an ya'rad ala inahi udan wa yadhkara isma Allahi falyaf'al, fa innal القونيقة تدرم على أهل البيت بيوتهم. Rawahu Muslim. An karɓo wannan hadisi daga gurin Jabir dan Abdullahi, ya ce manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ce ku rufe kwanukan da kuke amfani da su in dare yayi. Sai sa manzo Allah in dare yayi, duk wani abin da ake amfani da shi na kwano, manzo Allah kai rufe shi, saboda shedanu in an rufe abu ba su budewa. Sai manzo Allah ya ce abubuwan da kuke amfani da shi wajen shayar da ruwa, shi ma ku rufe shi. Wa agliqul abwab, sannan manzo Allah ce ku rinka rufe kofunan ku. Kaga hatta da rijiyoyi, da ga wani rijiyar ma abu da yake, abubuwa da yawa da su faɗi a ciki. Sai manzo Allah ya ce wa arbi usirat, sannan ku rinka kashe fitilunku. Fa inna shaytana la yulsiqa, shaydan ba iya warware abin da aka rufe na shan ruwa, wala yaftahul bab, sannan ba ya rufe kofan da aka rufe shi, wala yakshiful ina, sannan ba iya buɗe ƙwarya. Fa in lam yajid ahadukum, manzo Allah ce ɗaya daga cikin ku bai samu abin da zai rufe ƙwaryansa da shi ba sai wani itace, to ya sanya itacen a kayi. Ina ba kamar da iyayenmu na da suke yi, in babban daro ne babu abin da da rufe sai a gindaya wani ko ice ko wani abu akai ko. To karantarwa ne Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Akwai abubuwan da suke aikatawa ya dace da sunna, akwai abubuwan da suke aikatawa kuma a bai dace da sunna ba, su ma sun ji haka ake bari, sai mu ci Allah ya gafarta musu. Na'am, sai manzo Allah sai mai ci Allah tabbata gare shi ya ce lallai ita bera tana rura wuta a cikin gidajen masu gidaje din, sai gobara ya tashi. Malam ya ce ma'ana alqasniqatu alfaharatu, bera wa tudramu ay tuhriqu, tana sababanta gobara. In ka bar wuta kunne, bera takan iya zuwa da sababanta gobara. Ko yaya take, ko yaya take yi, manzon Allah bai faɗi ba.
Mu da tunda annabi ya ce tana sababanta gobara, to sai mu rinka kashe wutanmu, kwanukanmu mu rinka rufe su, ƙobobinmu mu rinka rufe su. Sai yasa da ga iyayenmu na da, saboda tasirantuwa da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan magariba yayi, rana in yazo da ya fari, daga su rufe ɗakunansu, ba su buɗewa sai bayan sallar magariba. Saboda manzon Allah ya ce a lokacin shaidanu da suka bauta ma rana, a lokacin da zo da ta faɗi, to suna watsuwa su shiga ɗakuna, sai yayin mu suna rufe ɗakuna. Ai manzon Allah hadisi ruwan Bukhari ya ce yaran ku ku tara su waje guda a lokacin da rana ya jajawo dai ba da kar ku bar suna yau ko ina, domin a lokacin in rana faɗi shaidanu suna watsuwa. Ina fata mun fahimta wannan duk karantarwan fa karantarwan manzon Allah ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A matsayin ka na musulmi in ka bi da aka rabauta a rayuwanka na duniya da rayuwanka na lahira. Wannan shine hadisi na ƙarshe ko? Insha Allah anan dan sai abinda na faɗa ne daidai. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladansa. Wannan ne ya kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ku baki ɗaya ba mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu kuskuren. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi yafe mana. Allah na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. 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 Na wai bayanin da yake shine wani ne ya ce masa ai ba wani littafin da annabi ya yi amfani da shi sai alkur'ani. Shi annabi ya amfani da hadisi ba, sai ka tambaye shi me hadisin? Me hadisin magana annabi ko? To ai shi annabi shi ne yake karantar da sahabbai alkur'ani, yake musu fassara. A sai ka ce masu ya fassara maka wannan ayan, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkaru. Allah ce mun saukar maka da alkur'ani. Ba wanda bai yarda azzikira na alkur'ani ne ko? Litubayyana lin-nasi, don ka yi bayani wa mutane. To ina za mu san bayanin annabi? Alkur'ani dai magana Allah ne. Ana zuwa, ina zuwa. Abu na biyu shine da ya ce maka zalikal kitabu, wani littafi ne? A'a, ina zuwa. Ai Allah subhanahu wataala faɗa taura ma hudan ne, ko Allah bai faɗa ba? Eh, wannan littafi din. To wa ya ce masa alkur'ani ne? Sai ya kawo mana aka ce zalikal kitabu, yani alkur'an. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi. To menene alif lam mim din ne ya fassara shi cewa alkur'ani ne? Faɗa ma alif lam mim, alifun da lamun da mimun shine alkur'ani, shine alkur'ani. A'a, shi hudan din ai attaura ma hudan ne, je ka karanta sojin alam, ai hudan ne, ba shirya ba ne? A oke, sallar da banda. To ya faɗa masa wannan alkur'ani ne? Wa ya faɗa masa zalikal kitabu alkur'ani ne? A'a, tambayar ka take, wa ya faɗa masa? Wa ya faɗa masa zalikal kitabu alkur'ani? Allah da ya ce wannan littafi. A to ai shine shi mu ramu tambaya muka annabi ya fasara mana alkur'ani ne ko? Eh, ko ba ga bane? Ai shi wanda ya ce alkur'ani na mu tambaye shi wa ya fassara masa, tunda ya ce alkitabu anan alkur'ani ne, to wa ya fassara masa alkur'ani ne? Shi ne muke so mu ji. Muka annabi ya fassara alkur'ani ne ko mun yadda. To yanzu shi da ya ce bai yarda da hadisi ba, to yanzu ya kawo mana alkitabun nan, wa ya fassara masa alkur'ani ne? Shi ne ko akwai wajen? Sai mu ce masu to ai dole ne mutum ya bi hadisan manzon Allah Da Allah subhanahu wataala faɗi a gurare da yawa, waskurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah, sai ce me? Me hikiman alkur'ani? A ku yi haƙuri, haba malam, haba malam, ai mai abin fada bayi fada, ana ba mai abin fada bayi fada. Da Allah ce wazkurna, ku mata annabi ku tuna, ma yutla fi buyutikunna, abin da ake karanta muku a ɗakunan ku, wazkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati la, na ayoyin Allah. Me shi ayoyin Allah? Alkur'ani ko? To wal hikima ba hukunce kun zai ke ciki, a ina ya gani? Wa ya fasara mushi wal hikima nan alkur'ani? Ai abin nan hikiman da suke cikin alkur'ani wa ya faɗa mushi? Ai sai ya fassara wal hikima din. Ai ko mai sallah raka ɗaya da muka yi da shi a Kilema, shi ma ya fassara mu al-hikima din. To nan ne gizon yake saƙa. Ya fassara wal hikima din. Malaman musulunci gaba ɗaya sun yadda alhikima nan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duka bar wannan ma ka kai da nisa. Ko bi alkur'ani da hadisi ko a mayar wajen Allah da manzon Allah, ko a mayar wajen Allah da manzon Allah ko haka yake ko? To yanzu mun samu saɓani da kai, ina dan je in mayar wajen Allah din? A'a, misali yanzu kai na tafi ka bar shi, ina ne zan mayar wajen Allah din? Wannan ayan ne ce alkur'ani, Allah ce farudduhu ila Allah, in mayar zuwa ga Allah. To ina ran samu Allah mayar mushi? A ina ran same shi? A zahirin alkur'ani ko? Sai Allah ya ce war rasul ko? Da manzo Allah. To ina ran samu manzo Allah je in faɗa mushi mayar mushi da hukuncin? Kaga dole ya yadda maka cewa me? Dole ya yadda maka farudduhu ila Allah shine alkitabu alkur'ani, war rasul kuma me? Hadisai. In ya ce ba hadisai ba ne, to yanzu yana ran samu manzon Allah in je in faɗa mushi mun hukunci? A kawai wannan kawai abin da yasa so yan Qur'anin ba su yadda ne ana muƙabala da su. Wallahi inda da su yadda ayi muƙabala da su, wallahi inda shugaban su da yadda ayi ta masa yin muƙabala, ai an yi ta masa yin muƙabala. An ce gwamnatin Katsina ta hada muƙabala, ta ki ta hada, ta hada titse a zuwa masu tambayoyi. Allah ya samu dace. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kai haƙuri, lokaci ya kure.